Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu wanda muke kawo muku a kullum. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu. Bara na haɗa ku da malam don ya amsa mana wannan tambayar. Malam, barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan lokaci. Da fatan kana lafiya, Allah ya sa haka, amin. Tambaya ce muke so a amsa mana. Kamar yadda tambayar take, aka ce, na yi mafarkin yin jima'i amma ban gama maniyyi ba. Ko menene hakan yake nufi kenan? Allah ya saka da alheri, malam.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amsa a nan ita ce, wanda ya yi mafarkin saduwa, idan ya farka ya duba tufafinsa bai ga alamar ya fitar da maniyyi ba, to ba zai yi wanka ba, saboda hadisin Ummu Salama da ta ce, Ummu Suleiman matar Abu Ɗalha ta zo wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce masa, ya Manzon Allah, lallai Allah baya jin kunyar faɗin gaskiya. Shin wanka ya wajaba a kanta mace idan ta yi mafarki? Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, e, amma idan ta ga ruwa. A nan idan ta ga ruwa yana nufin idan ta ga maniyyi. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Wato dai idan mutum ya yi mafarkin yin jima'i, sai bayan da ya farka ya duba tufafinsa bai ga alamar maniyyi ba, to wanka ba ta hau kan shi ba. Allah ne mafi sani.
Masha Allahu malam, muna godiya sosai da irin wannan amsoshi na tambayoyi da ake bamu. Allah ya saka da alkhairi.